Kwatankwata shi misali da matar da misali mijinta ya mata nisa. So a lokacin da wannan miji ya mata nisa, ko da bayan kwana 5 haka nan, ko wata ko sati ko kuma mu ce shekara ko wani abu makamancin haka, so za ta ji tana begen ganin sa yayin da shi wannan mijin a wannan lokacin ya mata nisa, baya kusa da ita. So wannan shine mataki na biyu. Yayin da mataki na uku, wannan abun yanzu misali ka je abun ya burge ka, sannan ka ji kana begen abun, a lokacin da ka je ka siya wannan yadi ɗin, ka zo ka ajiye ta ko kuma ka zo ka ajiye shi, in ka ɗinka shi, shi za ka fara shi ne wanki ko wanki ne in za a wanke shi, sai ka ga me shi irin wankinsa daban ake. In da wa'incan kayan tsoffin kana haɗa su da omo da sabulu ka wanke, sai ga shi zallan sabulu kake sa masa ne, kana lelansa kar ya yi me, saboda kar ya koɗe da wuri ko kuma wani abu makamancin haka. To haka soyayya take farawa: mataki na burgewa, sannan mataki na bege, sannan mataki na me, na lelan abun kaman ƙwai kar wani abu ya taɓa maka shi. So bayan mataki na lele shine sannan sai yaushe ne tausayi yake zuwa? Shi tausayi yana zuwa ne a lokacin da mutum yake shiga halin tsanani. Idan wannan ka kalle shi a halin da yake cikin na tsanani, sai ka ji kana me, kana tausayin sa. To wannan shine tausayi yake zuwa. Amma shi soyayya daban, bege daban, ƙauna kuma shi ma daban, wanda ba mu zo kansa ba, insha Allahu za mu zo shi. Shi tausayi yana zuwa ne a duk lokacin da abin da kake so ya shiga halin tsanani, wannan shine tausayi yake zuwa. Sannan sai me? To bayan wa'innan abubuwa stage ɗin, sai mu tafi mataki na ƙauna, wanda ita ƙauna tana tafe ne tare da soyayya, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana a cikin ayan da na kawo ta ɗazu, yake sanya mana mawadda da kuma rahama da tausayi a tsakaninmu, wanda su ne suke tallafawa wurin kaga zamantakewa ana zaune lafiya a gida. Ko da a ce akwai matsaloli a tattare da wannan zamantakewa na aure ɗin, lallai zaka ga ana mene, ana samun fahimtar juna, saboda akwai wannan tausayi ɗin, akwai kuma wannan mai rahama da yake tsakanin masu wa'innan ma'aurata ko kuma su wa'innan masoya. Domin duk lokacin da aka rasa tausayi, aka rasa shi rangwame ɗin, to lallai ko da a ce yayi shi ɓangare ɗaya yake so a zauna lafiya, to fa ba za a zauna ba, saboda an rasa wani jigo, an rasa wani ginshiƙi, an rasa wani tubali da zai tallafa ma shi wannan zamantakewa ya tafi yanda ake buƙata. So alhamdulillahi, wannan shine a taƙaicen taƙaitawa na abin da ya shafi wa'innan matakai da ko kuma mu ce kalmomi da su Malam Bahaushe yake amfani da su a mataki na zamantakewar rayuwa, wanda in aka same su kamar su ne gishirin zamantakewa ɗin. Matuƙar an rasa wa'innan abubuwa guda biyar da na kawo, so lallai zamantakewa takan yi rauni a tsakanin al'umma, ko da a tsakanin miji da mata ne akan samu raunin shi wannan zamantakewa ɗin. Walau haka nan a tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ko mu ce maƙwabcin shaguna ko wani abu makamancin haka, duk lokacin da aka rasa wa'innan dai, ko da yaya zamantakewa take, ko da yaya daɗinta yake, ko da yaya kuɗin da yake cikin wannan zamantakewa ɗin yake, to aka rasa wasu ɓangarori da yawa na ni'iman zamantakewa ɗin a sakamakon rashin shi wannan rahama da kuma tausayi da kuma tunanin juna a duk halin da suke ciki da kuma tausaya musu. So wannan shine gaɓarmu na farko a cikin wannan littafi na shi ciwon so da kuma maganinsa. A yayin da insha Allah Subhanahu wataala nan gaba za mu ga ire-iren so da muke da su bayan mun kawo ta'arifi na so ɗin. Wannan duk shimfiɗa ne da muka yi a cikin littafin Malam Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.